إن الحمد لله، شكر لله، ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah da ya ni'imta mu da ni'ima ta musulunci, ga lafiya, ga wannan dama da muke ci gaba da gudanar da wannan ibada a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. To wata dai ya taho ƙarshe, kuma shi al'amarin wannan watan yana ƙara gaba ko yana ƙarewa, kuma ayyuka suna ƙaruwa. Za mu yi ta jin wasu abubuwa sababbi, ko kuma ma'ana bayan ka ƙare wani hawan kuma sai ka sake hawa wani. Da aka faro ana maganar azumi da farko ga abubuwansa, to an runguma. An zo tsakiya aka ce a ƙara, aka zo ƙarshe aka ce a wannan abin yanzu ta kai gama, wanda yake da dama ya je ya killace kansa tsawon kwana 10 yana itikafi, kuma wanda ba zai iya shiga itikafi ba, to wannan kwanaki 10 ya zama na cewar zafinsu sun fi na farko, ƙarfin ibadar ta fi na baya. To haka abin yake. To yanzu ɗan kwanakin nan da suka rage da za a yi sallama, to kuma kun ga za a shiga abin da ya shafi zakatul fitr, wato zakkar komo ko zakkar fidda kai, zakkar da ake tsarkake jiki da ita. To wannan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta domin mutane su samu tsarki daga yasassun abubuwa da ashare-asharen da ba a so, amma mutum ya dan sauɗe ya dan tattaɓa wasu abubuwan, to da haka sai a samu sai a warware matsala. Wannan zakka zakka ce muhimmiya wadda ake buƙatar sanya wa juna jin daɗi da farin ciki, musamman tun da ranar idi za a dosa ko kuma za a waye gari idi. To fa a idi ba a san wato mutane su fito cikin kunci ko cikin wahala ko cikin damuwa ko ɓacin rai. Idi rana ce ta farin ciki da nishaɗi. To da haka ake son kowa ya ci ya ƙoshi. To fitr ɗin kuma, tun da aka ce zakatul fitr, tana da alaƙa ko kuma ta danganci buɗe baki. Wannan dalilin ma ya sa saboda haka ba ta wajaba da komai sai dai da abinci. Ma'ana abinci ake bayarwa, ba kuɗi za ka ɗauko ka bayar ba, wani abu za ka bayar ba. Za ka bayar ne daga ɗaya daga cikin abubuwan da mutanen garin ke amfani da shi suke ci. Misali mu ɗauka gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, acca da sauransu. To waɗannan duk za su iya shiga cikin wato tsarin zakka ta fidda kai. Zakka fidda kai tana da alkhairi matuƙa ƙwarai da gaske. Idan muka yi dubi da maganganu na da hadisai da sauransu, kai har ma da ayata alƙur'ani ma duka, za mu ga irin yadda wato ita wannan zakka ta zo aka zo da bayaninta da kuma yadda ya kamata ta kasance tsakanin musulmi. Daga cikin abin da za mu fara dubawa shine hukunci ko kuma dalilin ita wannan zakka. Ita ta zama tilas ne akan dukkanin musulmi. Mun gama na kenan sharaɗinta sai musulmi, domin ba ta hawa kan kafiri, ba ruwan kafiri da wannan. Domin yana daga cikin sharaɗinta ko sharaɗanta guda biyu. Na farko, musulunci, ya zama da musulmi ne kai. Na biyu kuma ya zama da cewar Allah ya hore maka abin da za ka iya ci na ranar idi da daren idi. To abin duk da ya haure ya hau sama, to don haka a nan zakka da kai take. Ma'ana kenan a ga idan iya abin da kake iya wadata ne, to da haka wannan ba za a cire mata zakka da kai ba. To wajiba ce. Ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, da ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sadaqatul fitr min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir aw al-'abd wal hurr wal dhakar wal unsa was saghir wal kabir min al muslimin. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya ce ita zakar da kai wajiba ce, sadaka ce ta fidda kai ta fitar na watan Ramadan, wanda ake cire sa'i na dabino ko sa'i na sha'ir, kuma ana cirewa ne akan bawa da ɗa. Ko da bawa ne da kai zaka cire masa.
Idan ɗa ne halittaccen ɗa, saboda haka za ka cire masa. Haka ɗa namiji za a cire masa, haka ya mace ana cire mata, haka ƙarami za a cire masa, haka babba za a cire masa. Amma waɗannan minal musulmin, duk daga cikin musulmai. An yi maganar dabino, an yi maganar sha'ir. Wanda wannan dai yana daga cikin abincin Larabawa ne ko abincin can mutanen Madina da suke cirewa da shi. To mu ma nan sai mu duba mu gani me Allah ya wadata mu da shi, me ake ci a garinmu. Da haka to sai mu cire wannan ɗaya daga ciki da haka bayar. Sa'i kuma da aka yi magana sa'an, wannan shine mudun na guda huɗu, wannan kofin da za mu ga ana sai da shi ana tallasa. To aka samu mudun nabi guda huɗu, to shine zai baka sa'i. Yakan kai kusan kwano guda, kwanon da ake awo da shi. Ana iya amfani da tafukan hannu matsakaita, ba babban hannu ba ƙaramin hannu ba. Shi ma in aka ci koshi aka ɗebi huɗu, to yana yin daidai da wannan sa'i ɗin. Da haka guda huɗu idan aka yi, to zan haka zai baka waccan ma'anar. To tana wajaba akan musulmi babba muka ce ƙarami, ko namiji ko mace, ɗa ko bawa. Saboda wancan dai hadisin da ya gabata na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, tana halatta a cire wa ɗa jariri yau aka haife shi, to wannan shi ma tana kansa. Ba za a ce a yanzu ai yanzu yanzu na ta haihu, tunda ya ta haihu to shikenan. A'a, wasu malaman ba san tafi akan matuƙar akwai cikin, kuma cikin ya kai wata 4. In dai cikin mace ya kai wata 4, da malamai suka ce za a cire masa, saboda su salaf magabata sun kasance suna cirewa a haka ɗan. Da ya ka haka suka ce an riga an busa masa rai. Dan ya kai wata 4, saboda haka an riga an busa masa rai. Hukuncin sa kun ga yana hawa hukuncin wanda aka haife shi, ko barinsa ta yi, saboda haka to yanzu an riga an busa masa rai, za a yi masa jana'iza. To da haka shi yasa malamai suka tafi akan cewar ya halatta ko zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da wasunsa, to hakan dai ya faru na cirewa irin wannan ɗa da ma bai zo duniya ba, saboda haka amma dai an riga an busa masa rai, to saboda haka ya halatta a cire masa. To yana wajaba mutum a karan kansa ka cire wa kanka da duk wanda a ƙarƙashinka yake, kulawarsa tana ƙarƙashinka, to ka cire masa. To kun ga wanda ya haɗar mutum tun daga kan matarsa, ‘ya'yansa, iyayensa, ‘yan uwansa, yaransa ko na kasuwa ne, yaransa masu yi masa aiki amma suna tare da shi kuma ba wata wadata suke da shi ba, jira ma suke da sai ya ba su, ko kuma kwanan tuwansu yana nan tare da shi. To wannan kai za ka lizamta, kai za ka ɗauka, saboda haka za a yi gaba ɗaya. Amma ka aurar da yarka za ta bi gidan miji, to wannan kuma nauyin ya koma kansa, yanzu ba naka ba ne. To haka idan Allah ya hore mutum yana da bawa, to shi ma bawan za a cire masa. Don haka tana kan babba, tana kan ƙarami, tana kan sarki, tana kan gwamna, tana kan shugaban ƙasa, tana kan ɗan majalisa, tana kan mai unguwa, tana kan duk kowa da kowa. Don haka in dai har kana da ƙota yaumika, gwargwadon abin da za ka ci na wannan rana taka da daren abin nan idi, to in dai duk abin da ya zo a sama ɗin nan, saboda haka ka cire, a cire yawa, to sai a cire sai a bayar. In ka bayar, kai ma alkhairi ka samu a kanka kuma ka taimaki kanka. Mu sani cewar tana da hikima kan wajabta ta ɗin nan da aka yi. Daga cikin hikimomin da take ɗauke da shi, na farko, ta tahiru sa'im mimma asa, wato tsarkake shi mai azumi daga ɗan saƙo wanda ya ɗan aikata ya faɗa cikin azuminsa, min al-lagwi rafath, ya ɗan yi shagala, ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ba. Mai azumi yana da doka, yana da ƙa'idoji, to kuma sannan duk da haka rai dangin goro, an taɓa kiɗa kuma an taɓa karatu. To don haka wannan shagalar da rafasu, kwarkwasa da sauran abubuwa na ashar da sauransu, to saboda haka wannan dalilin zakafin da kai da za ka yi, to Allah yadda ita kuma sai ta hayar da mutum azumin, sai ya samu sai ya karbo. Abu na biyu, akwai hikima wajen igna'ul fuqara wal masakin, wajen wadata fakirai da waɗanda yake miskinai ne, An su'al fi yawmil eid, daga tambaye tambaye roƙo, so ake a magance roƙo ranar idi. Shi yasa tun farko na faɗa mana a shimfiɗar mu, buƙatar ita ce idkhalu surur alaihim, a sa musu jin daɗi da farin ciki, su ji suna jin daɗi su ma. Kar su wato ba abin da za su ci a ce ranar idin su kuma irin ranar da ba idi ba, wato kamar yadda suka baro azumi kuma ranar idi ta zo maimakon a ga ana walwala. Shi yasa irin al'adunmu na baya da ɗabi'u namu na baya wanda za ka ga ko ina duk titin da ka bi kawai tuwo ake fito da shi, wanda an baje shi akan faranti kowa ya zo ya tsoma hannunsa don haka ya ci, banda wanda ake ɗora fanteku a kawunan yara, maza ku je a kai nan gidan, a kai nan gidan. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ne. A bayan sai ya zama nan mu hadda wato ƙarin falala akan irin abin da ake so a yi din. Me falalar? Za ka je ka yi zakafin da kai, sannan kuma za ka shirga tuwonka da miyar taushe a zuzzuba, saboda haka gidan dangi, yan uwa, makwauta, abokan arziki, saboda haka haka za a yi ta kaiwa, a yi ta kaiwa ko'ina, tare da cewa wahalar rayuwa ko tsadar rayuwa ta daɗa taimakawa wajen matsalolin da muke ciki. Amma duk wanda Allah ya sarewa yake da dama, irin wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, saboda abin da kake bayarwa dan sadaka ne, sadaka kake ta yi. Wannan kuma yana ƙara zumunci, su kuma yara suna sake ginuwa akan aiki na alkhairi, kuma al'adunmu ba za su ci gaba da macewa ba. Ya kamata a ci gaba da kyautatawa da ingantawa da samar da rayuwa wadda take mai inganci ta alkhairi. Wannan zai taimaka mana nesa ba kusa ba, saboda aka saka musu wannan farin cikin, domin ranar farin cikin da zamanto rana ce ta murnar su, ta jin daɗi su ma. Kada kawai sai masu kuɗi ne za su fito ana walwala, a yau alhamdulillah, ai sallah ce, sallah ce. To ina su waɗancan marasa shi, miskinai da fakirai, su kuma me aka ba su, su kuma me suka ci? Ko kuma su fito suna kunkuni, suna baƙin ciki, suna ɓacin rai, suna jan haushi. Ba a san wannan. Don haka yanda kake son farin ciki, ka so wa ɗan uwanka wannan farin ciki da jin daɗi. To shi yasa shi hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce an farlanta wato wannan zakka ta fidda kai domin tsohratul lissa'im, domin ta tsarkake shi mai azumi, min al-laghwi war-rafsu, daga wannan shagala da kuma yasassun maganganu da yayi, wa tu'matul lil masakin, sannan kuma ta zamanto ciyarwa ce ga talakawa marasa shi, a ba su su ma su samu su yaga. Eh, to sannan yana daga cikin hikimarta izhar shukru ni'matallahi al-abd, wato bayyanar da godiyar Allah kan ni'imar da ya bawa. Allah ya maka baiwa, an cika azumi cip cip da kai, kila 29, kila 30, to an yi da kai. Wannan ba karamar baiwa bace. Na faɗa mana da yawa sun ci buri, sun so su ga lokacin ba su gani ba, wasu an faro da su ba a kare da su ba, kullum sai an kai sai an binne. To kai sai Allah ya taimake ka kai, to lalle ka nuna godiyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma mu sani, la in shakartum ay la azidannakum, idan kun gode sai Allah sai ya ƙara muku akan wannan abin da kuka yi. To kuma akwai aikata abin da ya sawwaka min al'amali salihah, na daga ayyuka na gari a cikin wannan wata mai albarka. To gurgudan abin da za a cire wanda yake miqdarul wajib ne. Miqdarul wajib ɗin nan shine kamar yanda bayani ya riga ya gabata. Ka duba galiban abincin da mutanen garin suka fi amfani da shi, suka fi ci, to ai amfani da shi. Wannan ya tabbata kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar ya gabata. To haka kuma a zo bayarwa ɗin, wato kai yana iya wadatuwa na ƙimar ita wannan abinci ɗin gwargwado yadda za a zo, kamar yadda su kan sahabbai magana ce ta maganar sa'i, a ba wa mutum ya je shi ma ya ci. Kana iya tattarawa mai yawa ka ba wa mutum ɗaya, saboda haka shi kenan ya je ya ci da shi da iyalansa. Wannan ya halatta. Tana da lokaci na wajibci na fitar da ita, tare da cewa lokutan sun kasu gida biyu. Akwai lokaci da ake kiransa waqtu fadila, wato lokaci na falala. Akwai kuma lokaci na jawaz, wato lokaci na halacci. Ya halatta a cire ta kafin kwana 2 ko kwana 1 da sallar idi. Amma lokaci mai falala to ranar idi kafin a fita sallah.
Wannan ita ce rana ta falala kenan wadda aka fi buƙata ka bayar. Ma'ana alfijir ya keto ranar idi, to daga nan har goshin lokacin da za a shiga sallar idi ya halatta. Wannan ya tabbata kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar ya zo da shi cewa annan nabi sallallahu alaihi wa sallam amara bi zakatul fitr qabla khuruj an-nas ila as-salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni da fitar da zakkar fidda kai kafin fitar mutane zuwa masallaci. Mun ga kafin, saboda haka kafin ayi sallah to sai a je sai a fitar da ita a bayar. Wannan ita ce nan lokaci mai falala. Amma lokaci ja'izi to wannan zai zama qabla al-eid bi yawmin aw yawmayn, kafin kwana ɗaya ko kwana biyu da yin sallar idi. To wannan ya halatta saboda yanda shi Abdullahi dan Umar da wasu daga cikin sahabbai sun aikata hakan, don haka ya halatta. Ba a jinkirta ta ya zama na cewar har ai sallah, ma'ana sai bayan sallah, sai da aka yi sallar idi aka dawo, to sannan sai ka ce bari ka cire ta. A wannan cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana adaha qabla salat fa hiya zakatun maqbula. Duk wanda ya ba da ita kafin sallah to zakka ce karɓaɓɓiya. Wannan zakka ce wadda take karɓaɓɓiya. Amma man adaha ba'da sala, wanda ya bayar da ita bayan sai da aka dawo daga idi, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, ta zamanto sadaka da cikin sadakoki, amma ba zakka kai ba. Saboda haka mila akare da ka'idoji da aka shimfiɗa mana da abubuwan da aka sa mana domin rabauta mu samu wannan alkhairin. Allah yana faɗin kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Hakika aflaha ya rabauta man tazakka, wanda ya wannan zakka ya tsarkake yayi wannan fidda kai, wa dhakara isma rabbih, kuma ya ambaci ubangijinsa, sunan Allah ya ta kamawa, sannan yayi kuma ya sallah, saboda kabbar bare da za su fito kafin sallar idi. Daga zarar an ga wata za a yi ta kabbarbari haka kuma sannan za a je a yi sallah. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da suka haska mana ko suka nuna mana ko hujjoji da dalilai da suke tabbatar da cewar wannan zakka ta fidda kai to tana da falala kuma tana da albarka kuma tana da alkhairi da ya kamata wanda duk yake da iko kar ka noke. Allah bai kallafa ma ɗan adam abin da ba zai iya ba. Idan rayuwar a kuntace take, akwai wahala, akwai matsala, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora rai sai abin da za ta iya. Amma inda wadata, kana da yalwar, kana da shi, to kada idan ka yi rufe. Karka ce ai yanzu ai wahala kaza da kaza, to na ɗauka na bayar ne kuma daga bayan sallah fa. Kai kake da bayan sallar, ka sani ma za ka kai bayan sallar. Sannan ma idan to shikenan ka kai sallar, waye gaya maka kuma toshe maka ƙofa za na alkhairi? Kai da aka ce in ka bayar Allah zai baka. To wanda kuma ya ce yake bayarwa kuma shi ya ce ka bayar, to kai me naka? Na ji a nan ja ka da firgici da tsoro, har yanzu imaninka na rawa kenan. Kai ƙoƙari ka samu kyakkyawan imani da ƙarfin imanin da kai ka san cewar wanda ya ce kai wannan abin nan ɗin, to lallai ka san cewa ya dawo maka da shi ko ya ninka maka shi ya baka fiye da abin da ka bayar. Aiwa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba wani abu ne wanda yake mai wahala wajen Allah ya maka wannan tagomashin ba. Wannan abu ne wanda yake mai sauƙi Allah ya baka. Don haka mu yi ƙoƙari, kana kasuwanci, kana kaza, kana kaza, in dai har da wadatar da za a yi to kai, amma babu shi kenan. Amma watakila yanzu aikin albashi kake yi, to kuɗin ba su riga sun zo hannu ba, kuma kana da tabbas za su shigo, babu laifi don ka samu ka ara kafin kuɗin ka su zo. Saboda haka shi kenan kai ka bayar, wannan yayi. Amma dai kai ka san cewar ba za ka samu ba kuma akwai matsala, ko kuma sai dai abin da Allah ya yi, to wannan kar ka kallafa wa kanka, kar ka tarsasa kanka. Allah ya san kana cikin kunci da wahalar, to kai ma kamata ya kawo maka, a kai maka ɗauki. Ai kai ne miskinan ko kai ne fakiran, baka da shi. Tunda baka da shi kuwa, to kana cikin mabukatan da za a duba A zuwa ɗauka, saboda haka sai a ba su. Da haka da mu zamanto marowata wannan rana, mu zamanto masu faranta wa al'umma rai, yadda za mu yi walwala nan mu fito muna nishaɗi, muna jin daɗi, alhamdulillah, muna bayyanar da wannan ni'ima da Allah ya mana, muna godiya a kanta, da cewar Allah ya sa an cika azumi da mu, an kammala da mu, ga mu cikin ƙoshin lafiya, to kuma ga rana da Allah ya sanya mana domin mu yi walwala da farin ciki. To lallai kada mu bar ‘yan uwanmu, maƙotanmu, danginmu da sauran al'ummar da in har kana da ikon da za ka yi wani abu, to jama'a kowa ya yankura ya yi aiki na alkhairi, aiki na lada ba a wasa da shi. Shi yasa na faɗa mana azumin yana tuntsarewa, kuma sannan kuma ibada na ƙaruwa. Abin yana ƙarewa ne da falala da alkhairi, yana ƙarewa ne da kuma dai har yanzu ana daɗa nuna maka kai alheri, kai kana cikin alkhairi, kai ka samu lada, kai ka samu alherin, kai ka samu walwala, sannan kuma ta dalilinka wani shi ma ya samu walwalar kuma ya samu wannan alkhairin. Kada mu bari a yi babu mu, komai za ka yi an faru da kai, an shigo da kai, ka ji daɗin ibada. Duk da dai akwai waɗanda su a wurinsu akwai takura, suna ganin cewar sun takura, matuƙar takura, alhali kuma a'a. Don sha'anin ibada ba wani magana takura a ciki. Kai ibada za ka ji walwala, za ka ji natsuwa, za ka ji kwanciyar hankali. To dama kuma shi Bahaushe ya ce bayan wuya ai sai daɗi. Duk lokacin da idan a lokacin da ake yi din za ka ji ka takura, musamman an wuni da yunwa, an sha rana, an yi gumi, an ji kishi, an rasa yadda za a yi mala. Wata inuwar ma an ka shige ta ka ji kamar zafin ake ƙara maka. Alhamdulillah ma bana ai sai mu gode wa Allah, mun samu afuwa, mun samu rangwame, domin garin akwai iska, iska na kaɗawa. Amma a baya wani lokacin da zaka ji jikin naka ma ɗaukan zafi yake, ka ji wani ya ce maka yi wanka biyar, wani shida. Amma dai bana ban dai ji wani irin wannan koke-koken wanka biyar, wanka shida ba. To kun ga da ɗan dama-dama sai mu ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ni'imta mu da wannan ni'ima gagaruwa. Masha Allah ya yi mu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fiyayyar al'ummar da Allah ya faɗa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah mun gode maka da wannan gagarumar ni'ima, muna cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya fifita mu saboda me? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna, kuma sannan muna yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. To alkhairin Allah ya ci gaba da zuwan mana, duk wanda bayi da shi Allah ya buɗa masa, Allah ya wadata shi, Allah ya bashi. Ya Ubangiji Allah ka yassare mana, ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Ga jihar mu ta Kano ya Allah, duk abin da zai zo ya tada hankalin al'umma, Allah ka kawar mana da shi ya Allah. Kai mana maganin waɗanda su kullun tunanin su fitina. Ya Allah ka shagalantar da su da kawunansu. Ya Allah ka kawo natsuwa, ka sa ai wannan hidima lafiya a kammala lafiya. Ya Ubangiji ka shirya da mu, ka shirya da yayanmu, ka shirya da matasanmu, ka kawo arziki cikin garuruwanmu da gidajenmu, ka kawo aminci, ka kawo sauƙin rayuwa, ka buɗe wa kowa. Wannan hidindimu da aka yi ta yi na Alƙur'ani, na tsayuwar dare, na yin azumi, na addu'o'i da sauransu, da kyautatawa, da zumunci, da marayu da aka tattaimaka, ya Allah duka su a cikin mizani. Ya Ubangiji Allah ka nauya mana skilin mu ranar alkiyama. Ya Allah duk ladan da kake bayarwa ka sanya mana daga ciki ya Ubangiji. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kai marhama, da waɗanda kai wa gafara, da waɗanda ka ‘yantar daga cikin wuta. Ka ba mu aljanna mafi girma da ɗaukaka, ka ji kan waɗanda su kuma suka rasu a cikin wannan lokaci. Ya Ubangiji Allah ka sa mu dace da dukkanin rahamarka, ka ba mu daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.